A ko da wani lokaci, ya kai masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zamto cikin gyara mu'amalanka da Allah, kuma ka zamto mai gyara mu'amalanka tsakaninka da manzan Allah, kuma ka zamto mai gyara mu'amalanka tsakaninka da bayan Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afwafun nasi a kalamullahi. Annabi ya ce bakunan mutane, harshen mutane, duk abin da suke furtawa da shi ne alƙalamin da Allah yake rubutu da shi. In mutane sun maka shaidan kai mutumin kirki ne, a wajen Allah mutumin kirki ne kai. In sun maka shaidan kai mutumin banza ne, a wajen Allah ma mutumin banza ne. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce hairin nasi man ɗala umurhu wa hasana amaluhu. Annabi ya ce fiyayyen mutane shine wanda Allah ya bashi tsawon rai kuma ayyukan shi suka yi kyau. Ka duba tsakanin sallah, azumi, zakka da sauran ibada gaba ɗaya, ya yanayin kyawunsu? In ka samto sun yi kyau, sun gyaru, to lallai lallai kana daga cikin hairin nasi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa sharrin nasi man ɗala umruhu wa sa'a amaluhu. Annabi ya ce mafi sharrin mutane su ne waɗanda Allah ya ba su tsawon rai, ya ja shekarunsu, amma kuma ayyukansu gaba ɗaya sun ɓaci, sun zamto munana tsakaninsu da Allah, sun ɓaci tsakaninsu da manzan Allah, sun ɓaci tsakaninsu da bayin Allah. Mutane masoya manzan Allah, a gyara mu'amala tsakani da halitta.